Jagoran NNPP na ƙasa Rabi'u Musa Kwankwaso na ci gaba da karɓar magoya baya da ke jaddada mubaya'arsu a gidansa da ke jihar Kano. Kwankwaso ya bayyana cewa duk wannan surutu da ake yi game da sauya sheƙar Gwamna Abba, shi ne zai yi nasara a ƙarshe. Ya bayyana cewa masu cewa shi yaro ne a siyasa su jira lokaci, za su nuna musu yarinta idan lokacin zaɓe ya zo. Jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana ƙwarin gwiwar cewa shi ne zai yi dariya a ƙarshe game da raɗe-raɗin sauya sheƙar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. Rahotanni sun nuna cewa Gwamna Abba, wanda aka zaɓe shi a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP da taimakon Kwankwaso, ya yanke shawarar komawa jam'iyya mai mulki ta APC. Sai dai Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, ya nuna adawa da matakin, yana mai cewa idan har Abba zai sauya sheƙa, to ya kamata ya ajiye kujerarsa ta gwamna, inji rahoton jaridar The Nation. Rikicin da ya ɓarke tsakanin manyan 'yan siyasar biyu ya raba jam'iyyar NNPP da kuma tafiyar Kwankwasiyya, wato ƙungiyar da ke ɗauke da magoya bayan jam'iyyar a faɗin ƙasar. Rabi'u Kwankwaso ya ja hankalin mabiyansa. A wani bidiyo da ya karaɗe kafafen sada zumunta, Kwankwaso ya yi kira ga magoya bayansa da su fara ɗaura ɗamarar fara wayar da kan jama'a a lungu da saƙo na jihar Kano domin ƙarfafa tafiyar Kwankwasiyya. Kwankwaso, wanda aka ce ya buɗe rijistar mubaya'a a gidansa, ya faɗi hakan ne yayin da yake jawabi ga ƙungiyoyin magoya baya daga ƙananan hukumomi daban-daban da suka kai masa ziyara. Yayin da yake umartar su da su koma gida su ƙara jawo jama'a cikin tafiyar Kwankwasiyya, tsohon gwamnan ya ce, "Wannan shi ne abu mafi muhimmanci a gare ku a yanzu, musamman ganin yadda wasu ke sauya sheƙa." Kwankwaso ya mai da raddi ga wasu mutane. Kwankwaso, wanda ake jita-jitar yana shirin shiga jam'iyyar ADC, ya taɓo masu tsokanarsa suna cewa ta ƙare masa a siyasa, kamar yadda jaridar Leadership ta rahoto. "Kar ku damu da waɗanda ba su san siyasa ba, wasu suna cewa yara ne mu. Idan Allah ya yarda, masu irin wannan magana za su ga aikin yara yayin da zaɓe ya zo." Ya ƙara da cewa, "Mun karɓi kusan ƙungiyoyi 21 daga sassan jihar nan kuma wasu na tafe, don haka ku koma gida ku tarbe su," inji madugun Kwankwasiyya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.